Sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Ya ce na san Larabawa na sa wa yayansu suna Rabi'a, amma Rabi'atul Ra'ayi ya zame mun bako. Ya ce shi ma wannan sunan shi Rabi'a, ana ce mashi Rabi'atul Ra'ayi saboda idan ya ba da fatawa, dukkan malaman Madina sukan sauka daga kan fatawar su dawo kan fatawar wannan yaro. Bai san sanda ya fashe da kuka ba, ya kamo hanya ya dawo gida. Yana zuwa gida, labarin da ya fara baiwa matarsa kenan, abin da ya gani a masallaci. Sai matar take cewa, "Ka tambayi sunan malamin?" Sai ya ce, "A, ban tambaya ba. Na tambaya aka ce ma Rabi'atul Ra'ayi, amma ban gane ba." Sai ta ce, "Ai ba wani ne ba, ɗanka da kuka yi kokowa da shi jiya da daddare shi ne wannan shehu malamin da ka gani." Miji ya tafi ya bar mata, bai dawo ba sai bayan shekara 20. Matar ita kaɗai ta iya ƙyanƙyashe yaro irin wannan, ita kaɗai, mijinta bai nan, ba kowa, amma ta tsaya tsayuwa irin ta mai daka, ta yi producing professor irin wannan. Wannan shi zai nuna maka babu nasara a duniya kamar auren mata ta ƙwarai. Ku lura da masifar da muke ciki a halin yanzu. Yanzu ga manya-manyan shehunan malamai muna tare da su a wurin nan. Ga Sheikh Abdullahi Bala Lau, ga mai girma gwamna na jihar Sokoto, ga masu girma gwamnoni da suke gwamnoni a jihohi, ga manyan ministoci, ga manyan sanatoci, ga manyan mutane da muke tare da su a wannan wuri. Wallahi ba kwa bi na rantsuwa, da za ku je ku bincika sai ku samu kowa a cikinsu mahaifiyarsa da ƙyar za ka samu wacce graduate ce, ta yi digiri, shi yasa ta iya haihuwa shi. Da wuya ka samu wacce take da masters. Idan ba a yi sa'a ba, cikin manyan da ke kan kujerar nan za ka samu wanda mahaifiyarsa ko sakandare ba ta yi ba. Ƙarya nake yi? Manya-manyan farfesoshin Najeriya in ka tara su, tambayi iyayensu mata, in ba sa'a ba ko sakandare ba su yi ba, amma sun yi producing professor. Manya-manyan shugabannin ƙasashe da muke da su na Najeriya, da waɗanda suka rasu da waɗanda suke da rai, idan ka je ka binciki iyayensu a mata, za ka samu cewa iyayen nasu mata ko sakandare ba su yi ba. Ya aka yi matan da ba su yi sakandare ba suka yi producing farfesoshi, suka yi producing shugabannin ƙasashe, suka yi producing sanatoci, suka yi producing 'yan majalisa, suka yi producing gwamnoni, suka haiho shehunan malamai, ma'aikatan Alkur'ani, manyan ƙasa, manya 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 aka haifo su? Amma yanzu yarinya sai ta yi firamare, ta sakandare, ta je ta tawo digiri, ta yi masters, ta PhD, idan ta zo haihuwa ta haihuwa mana ɗan kalare. Ya aka haka? Ya aka yarinya za ta zama graduate, ta zo haihuwa ta haifa mana bandit? Idan irin wayancan matan za su haifa mana irin wayannan manya da muke da su, menene bambanci? Shine irin tarbiyya da iyayenmu suka samu a baya, wanda yara 'yan mata da ake da su a har yanzu ba samu irin wannan tarbiyyar ba. Ina tabbatar muku da cewa idan ba mun dawo da gyaran wannan tarbiyyar ba, ana tarbiyyantar da 'ya'ya mata, ana auren su saboda tarbiyyar su, to ina tabbatar muku babu nan da za a gyara wannan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Gaisuwar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ina maka murna bisa wannan jama'a da ka tara domin bikin Nasiruddin, daurin auren Muhammad Nasiruddin da za a yi gobe. Aka yi wannan taro don a taya ka murna. Muna fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da alkhairi. Da yake lokacin bayi da yawa, kuma na fuskanci duk malamai in sun tashi suna magana ne akan hidimar aure. Da yake aure, maganar auren ne ta tara mu, to amma ni bari in ɗau wata hanyar gajeruwa insha Allah. Mu'az bin Jabal, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna.
Ya ce mun, "Ya Mu'az, ya kai Mu'az, ina sanar da kai ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma duk lokacin da za ka yi magana ka yi ƙoƙari ka faɗi gaskiya, kuma ka riƙa cika alkawari, kuma ka bayar da amana zuwa ga masu ita, kuma duk abin da yake ha'inci ne kada ka yi shi, kuma ka riƙa jin tausayin maraya, kuma ka riƙa tsare haƙƙin maƙwabtaka tsakaninka da maƙwabtanka, kuma ka riƙa gintse fushi a lokacin da aka baka haushi, kuma in ka zo za ka yi magana ka riƙa tausasa magana, kuma ka riƙa yawaita yin sallama ga 'yan uwanka musulmi, kuma ka lazimci shugaba mai adalci wanda yake jagorantar jama'a, kuma in ka karanta Alƙur'ani ka riƙa ƙoƙari ka fahimci abin da Alƙur'ani ɗin ya karanta, kuma ka riƙa ƙoƙarin nuna kana son lahirarka, kuma ka riƙa yin aiki don neman lahirar, kuma ka riƙa tunanin Allah zai maka hisabi akan duk abin da ka aikata, kuma ka riƙa taƙaita buri. Bayan haka ka riƙa kyautata duk aikin da za ka yi. Duk wani aiki da za ka yi, to kai ƙoƙari ka kyautata shi. Kuma na hana ka wulaƙanta musulmi ko zagin musulmi, kuma na hana ka gaskata maƙaryaci, kuma na hana ka ƙaryata mai gaskiya. Kuma ina jan hankalinka ka yi ƙoƙari ka riƙa ambaton Allah a kowane gurin dutse ko itaciya. Sannan idan ka aikata zunubi, ka riƙa tuba zuwa ga Ubangijinka. Asirru bisirri wal alaniya bil alaniya. In zunubin a ɓoye ka yi, ka roƙi Allah gafara a ɓoye. In bayyana ka yi, ka roƙi Allah gafarar zunubin a bayyane. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan hadisi ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, wannan munasaba ta aure da ta tara mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Ana auren mace saboda ɗayan dalilai guda huɗu. Na ana auren mace saboda ɗayan dalilai guda huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace saboda kyanta, ko saboda dukiyarta, ko saboda ita 'yar gidan wane ce, kuma ana auren mace saboda addininta. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa alaika bi zati din, fa innaha taribat yadaka." Kamar yadda Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe ya faɗi yanzu, idan ka tashi neman aure, ka auri ma'abuciyar addini, domin ta wannan dalilin gidanka zai kyau, za a samu 'ya'ya masu tarbiyya wa'inda suke kiyaye dokokin Allah. Yau in mun dubi magabatanmu a wannan ƙasa, irin su Sardauna, irin su Tafawa Ɓalewa, irin su Malam Aminu Kano, irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi, da manyan ƙasar nan gaba ɗaya, mafi rinjayensu sun fito ne daga gidajen da aka ba su tarbiyya, suka zama yadda suka zama, suka taimaki al'umma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren maza ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu." Idan wanda kuka yadda da kyawawan ɗabi'un shi Da addinin shi ya zo neman auren 'ya'yanku, to ku auren masa. Illa tafa'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi haka ba, za a samu barna mai yawa a ƙasa, kuma za a samu cutarwa mai ɗimbin yawa. A ƙarshe, wayannan iyaye masu albarka kuma shugabannin ƙasa a yau a ƙasar nan, ina muku addu'o'in fatan alkhairi. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ja hankalinku zuwa ga abin da yake daidai. Kuma ina ƙara roƙo zuwa gare ku, kamar yadda wani malami ɗazu ya faɗi, don Allah, don girman Allah, ku ƙara mana taimako da gudunmawa yadda za a samu cikakken tsaro a jihohin nan da kullum ake ta maganar matsalolin da ke ciki. Mun san kuna ƙoƙari tsakani ga Allah. Bahaushe yana cewa na zaune gwanin kokuwa, wanda duk ba cikin system bai san abin da shugabanni ke wahala a kai ba. Amma duk da mun san kuna da ƙoƙari, to ku ƙara ƙoƙari akan wanda kuke da shi, a samu a kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro a arewacin ƙasar nan. Muna muku addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma Distinguished Senator Abdulaziz Yari, Marafan Sokoto, Shatiman Mafara, ka ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki yake wa bawa, kuma in ya mishi yakan ƙara mishi, akwai godiya ga Allah madaukakin sarki. Irin wayannan fuskoki da ka tara, gwamnoni masu ci irin gwamnan Sokoto da sauran gwamnoni, minista na tsaro, tsoffin gwamnoni, 'yan majalisa, sanatoci, ba ma wannan ba, akwai kyakkyawan zaton mai girma shugaban ƙasa ya iya halartar wannan ɗaurin aure. Muna fata Allah ya tabbatar da haka, Allah ya kawo shi lafiya, ɗaura auren cikin ƙoshin lafiya, mai da kowa gida lafiya. Ina maka addu'a, kuma ina ƙara jan hankulan manyan ƙasa, ina ƙara jan hankulan shugabanni da Allah ya bawa jagoranci. Duk wanda yake son Allah maɗaukakin sarki ya yi murna da shi, ya yi farin ciki da jagorancin da Allah ya bashi, ya yi murna da arzikin da Allah ya bashi, to in Allah ya yi maka ni'ima, ka bi hanyar da Allah ya ma ni'imar nan, ka gode mishi ta hanyar da yake so. Alamar da za mu gane wannan auren, in Allah ya yarda aure ne da akwai albarka a ciki, daga alamar tarurruka na bukin auren, somawa da sunan Allah, a haɗu a gode wa Allah ta hanyar da ya dace, alama ce da muke kyautata zato auren zai ƙara albarka mai yawa. Yana da bambanci da sauran manya da Allah ke ba su dama in za su aurar da 'ya'yansu ko 'ya'yansu za su yi aure, irin wannan taro suke yi ko akasinsa. To ya kamata ku yi koyi da wannan bawan Allah. Kuma mun ƙara gane maƙalƙalewa Alƙur'ani da ya yi da yawaita karatu na Alƙur'ani, ba kawai ya tsaya a haka ba, a'a, cikin bukukuwarsa da zamantakewarsa da alhaƙoƙinsa har yanzu akwai Alƙur'ani a ciki. Wannan girmamawa da kake wa Alƙur'ani da girma shi ke nuna ga shi bukin aure za a yi, ga irin abin da ake yi na hidima ta hanyar da ya dace. Ina addu'a Allah ya albarka. Duk wanda yake son gidansa ya yi albarka, ‘ya'yansa su yi albarka, ya koma wa Allah maɗaukakin sarki yana mai gode wa Allah. Ɗan adam in ya mutu, aikinsa gaba ɗaya kan yanke sai guda uku: sadaka mai gudana, Masallaci, makaranta da abin da ya kama da haka, ko ilimi da ya bari ake amfana, ko ɗa na ƙwarai da yake mishi addu'a. Ɗanka zai maka addu'a ne in ka ba shi tarbiyyar addini. Idan ka nuna mishi duniya, ba mamaki kana komawa ga Allah shi ma ya manta da kai. ‘Yan uwa, irin wannan taro akwai muhimmanci mu ƙara nannaga soyayya ga Allah da manzonsa. Sannan ya ku shugabannin wannan ƙasa, daga cikin alama da ke ba wa ƙasa zaman lafiya akwai yin aure. Ku duba ku gani, matasa da kuke kallo, 'yan shekaru 30 zuwa ƙasa, idan za a yi zanga-zanga a ƙasa, in za a yi tawaye, in za a yi rigima wa gwamnati ko waninta, su wane ne a gaba-gaba? Ka bincika ka samu cikin wanda suke gaba-gaban nan akwai mai aure, akwai mai mata da 'ya'ya? Babu. A sai idan kuna son ƙasa ta zauna lafiya, in muna son ƙasa ta zauna lafiya, to a sauƙaƙa yin aure, a kawo aure cikin sauƙi, ya san akwai responsibility a kansa, zai fita ya je cefane, baya tunanin ya tawaye ko tashin hankali, yana fatan ƙasar sai zauna lafiya. Haka zai samu ne idan muka samu jam'iyyu na alkhairi wurin taimakawa 'ya'yanmu da sana'a. Akwai matasa da yawa suna son aure, amma al'adunmu a ƙasar nan bai ba da dama a yi auren. Akwai iyaye da yawa suna son su aurar da 'ya'yansu, amma je ka Saudi Arabia za ka yi aure, je ka ƙasar Larabawa za ka yi aure, matan daga gidansu za ta fita daga ita sai jakanta na hannu. Miji shi zai yi gado, miji shi zai yi kayan ɗaki, miji shi zai ba da sadaki, zai ba da komai. Amma yau idan za ka aura a irin al'adar mu, mai aurarwa na cikin tashin hankali, mai auren ma na cikin tashin hankali. Saboda haka wajibi ne mu gyara wannan don mu hana ‘ya'ya yawo akan hanyar mu. Sannan ku gane, idan aka yi encouraging aure tsakanin al'umma, zai taimaka wa security da zaman lafiyan ƙasa, saboda kowanne yana da sense of belonging, yana son ƙasar ta zauna lafiya. Idan muna son ƙasar mu ta zauna lafiya, sai mun koma ga karantarwar addini, mu yi ta ƙoƙarin yin aure. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadisan da malamai suka karanta mana, Sayyidina Umar yana so ya aurar da ƴarsa Hafsa. Bai jira sai an zo an nema ba, shi da kansa yake neman mutumin kirki. Ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ga yata. Sayyidina Abubakar ya shiru bai ce komai ba. Can daga baya sai ga manzon Allah ya zo yana son ta kuma ya aure ta. Sayyidina Abubakar ya ce abin da ya sa na yi shiru, na ji annabi ya ambace ta. A sai shi da kansa yake nema mata miji. Ba ma wannan ba, Sayyidina Umar na yawo a cikin garin Madina a matsayin shi na Amirul Mu'minin, sarki kuma shugaban ƙasa, sai ya ji wani gida ana surutu cikin dare. Sai ya lallaba ya shigo ya ji menene ke faruwa, sai ya samu da uwa ne da yarta ake rigima. Bayan Allah, me yake faruwa cikin dare? Sai yarta ce, ya kai babban mutum, bata gane kowa ya ba. Uwa ta ce sana'ar mu sai da nono. Ta ce mu ɗebo ruwa mu ƙara wa nono don mu samu quantity. Sai na gaya wa uwata, a'a, Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattabi ya ce annabi ya ce man ghashana fa laysa minna. Duk wanda ya mana algus baya cikin mu, baya cikin al'ummata. Saboda haka sanya ruwa a ƙara wa nono algus ne, cin amana ne. Sai uwata ta ce ai dare ne, Umar baya kallon mu. Sai ta ce mata, ya ke baba, idan Umar baya kallon mu, fa rabbu Umar yarana. In Umar baya kallon mu, ai ubangijin Umar yana kallon mu. Tana gaya min wannan sai jikina ya mutu. Sai Umar ya ce to ke uwa, yarki ta fi ki gaskiya, abin da ta faɗa gaskiya ne, kar ku sake. Washe gari sai ya tsaya a majalisar sai ce wa ‘'ya'yansa, wa yake so ya auri ‘ya mai addini don ya haifi ‘ya'ya masu addini? Kowa na rige rige, ba wanda ya ga yarinya. Wannan na ce ni ne, wannan na ce ni ne. Ba kai ba, yanzu in an ce ma akwai wata a gidan wani, sai ka yi bincike wani gida ne, gidan addini ko gidan kuɗi ko gidan kaza. A'a, in aka ce mai addini ne, ba ka jira ka san yaya siffanta yake, addinin kawai ya kamata ya ɗauke ka.
Aka fito tare da Sayyidina Umar zuwa wannan gida, sai ce, "Kai cikin 'ya'yana kai ne da ka aure 'yar nan." Ya yi sallama, uwar ta fito, ya ce, "Ina so in aurar da 'ya ɗana ga 'yarki nan, ga wannan 'ya taki da jiya kuka yi wani bako ya zo cikin dare." Ta ce, "Ai mun tuba." Ya ce, "Eh, na san kun tuba, amma 'yar ta bani sha'awa saboda addininta. In kin yadda, ga ɗana ina son in aure ta." Ta ce, "Na yadda, mun yadda, mun amince." Aka yi wannan aure, auren ya sa Allah ya sa wa auren albarka. Ko san me ta haifa? Sai ta haifi ya mace. Bayan da ya macen ta girma ta yi aure, ita ma sai ta haifi ya mace. Ya macen da suka haihuwa ta yi aure, sai ta haifi wani ɗa mai albarka, shi sunansa Umar ɗan Abdulaziz. Da akwai khalifa guda biyar a musulunci bayan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, na biyar da sai a ce Umar ɗan Abdulaziz, saboda adalcinsa. Daga ina ya fito? Daga tsotso na kirki na wannan mata mutumiyar kirki. Shi yasa lokacin da yake shugaban ƙasa da ya kusa mutuwa, bai da lafiya, ministoci sun shigo, sunan matarsa Fatima, ce, "Ya ke Fatima, a canja wa shugaban ƙasa wannan riga." Ta ce, "Wallahi duk duniya bai da wani riga sai wannan." Saboda adalcinsa, ko dabba ɗaya baya iya cutan ɗaya saboda shugaban ƙasa na adalci. Amma sai 'ya'yan suka ce, "Ya baba, muna cikin wani hali, ba mu da komai, me za ka bar mana? Gashi alama yanzu za ka bar duniya." Sai ce, "Ku 'ya'ya ne guda biyu. Na farko na ba ku tarbiyya, saboda haka ina roƙon Allah da na ba ku tarbiyya saboda shi ya kiyaye ku, domin Allah madaukakin sarki ya ce, wallahu ya tawalla salihin, Allah shi ke jibantar lamarin bayan Allah. Zai muku kyau in ɗauki dukiyar al'umma in ba ku, a koma lahira a tuhumi babanku da cin amana?" Suka ce, "Ba ma fata, baba." Sai ce, "Ku tashi, Allah ya muku albarka." Bayan mutuwarsa, malamai suka ce abinda aka raba na gado bai wuce dirhami 18 ko 20 kowannen su ya samu, kamar ka ce naira 20 ko naira 20,000 ko 30,000 ko 40. Amma maluma suka ce bayan shekaru masu yawa a Madina ana neman taimako, sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan ya ɗauko raƙumi 100 ya bayar saboda Allah. Babansa ya bar mishi gado nawa? 50,000 ko 30, amma Allah ya yi mishi albarka, bayan uban yana iya sadaka da raƙumi 100 saboda Allah. Ku tsaya ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya don Allah. Ka mutu yau, in ka bashi tarbiyya, mai kula da shi shine Allah. Kada ka yi tunanin me za ka bar mishi, yi ƙoƙari ka nuna mishi tsoron Allah. In ka nuna mishi Allah, sai Allah ya ƙara kulawa da bayanka. Ya ku iyaye, irin wannan taro akwai buƙatar tunasar da mu tsoron Allah, gyara ayyukanmu domin neman Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya mana albarka. Ya mai girma tsohon gwamna, muna taya ka murna, muna muku addu'a Allah ya ƙara sanya albarka. Muna roƙon Allah ya sanya wa ƙasar nan albarka, ya ba mu zaman lafiya. Sheikh Yusuf Sambo daga cikin yayi wani magana, ya yi magana akan zaman lafiya, ya yi magana akan kwanciyar hankali. Akwai buƙatar mu taya ƙasar nan da addu'a. Sannan jihar Zamfara, Allah ya mata arziki mai yawa, Allah ya jarrabe ta da abubuwa da yawa. Akwai buƙatar ku sake haɗa kanku a matsayin jagorori na al'umman wannan jiha, ku sake rufe kanku a ɗaki, ku ce babu abin da Allah bai mana ba, amma wannan lamura na tsaro ya addabe mu, wai ta ina ne abin yake zuwa? Ina za mu samar wa wannan ƙasa da zaman lafiya? Allah ya ga zuciyarku da ƙoƙarinku da tunaninku, kun yi iya ƙoƙarinku ku cewa kun samar wa jihar da sauran ƙasa zaman lafiya. Wallahi sai Allah ya taimake ku, sai Allah ya sanya albarka. Ina addu'a Allah ya muku jagora, Allah ya sa a lokacin da Allah ya ara muku ya baku wannan dama, a samu warwarewan wannan matsala ta hanyar ko da ba ku kawo ta ba, Allah ya jarrabe mu kuma Allah ya baku dama, to Allah ya sa ku zama sanadiyyar warwarewa, ba jihar Zamfara kawai ba, ya zama to Najeriya an samu zaman lafiya. Ina addu'a da irin wannan aiki da kai na neman yardan Allah cikin aurar da ɗanka, auren ɗanka, Allah ya yarda da kai, ya sa dalilin wannan Allah ya warware mana matsalar tsaro da ke jihar Zamfara da sauran jihohin Najeriya baki ɗaya. Irin yadda kake kyautatawa, kamar da aka faɗi, babu fuskokin da baka gani ba. Wannan ke nuna cewa wato kai mutum ne na Allah.
Ka ƙara ƙasƙantar da kai, ka ƙara godewa Allah, ka ƙara neman yardan Allah. Sannan kuma sauran al'umma gaba ɗaya, kowanne mu na da laifi. Idan Allah ya jarrabe mu da waɗansu abubuwa, Allah ya jarrabe magabata, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu sauƙi saboda manzon Allah na cikin su. Allah in ya jarrabe al'umma, manzon Allah yana nan, zai yi addu'a Allah ya yaye. Amma lokacin da manzon Allah baya nan, sai Allah ya bar mana wani abu da in mun shiga damuwa Allah zai warware. Allah rama aya ɗaya tak na Alƙur'ani mai girma, Suratul Anfal, akwai abin da Allah ya ce da ya ce.
والذين كفروا
Hankalinka bai je wurin ba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ba zai yi wannan al'umma azaba ba alhalin manzon Allah Annabi Muhammad yana cikin su. Da an koma wurin Annabi, Annabi sai ya addu'a, Allah ya yi. Ba gani ba huɗu ba Annabi yake aka da ruwan sama, ruwan sama ya sauko, ruwan yayi yawa, Annabi ya addu'a, ruwan ya ɗauke. To bayan manzon Allah baya raye, menene zai warware mana matsalar mu? Istighfar. Ina da laifi, kuna da laifi, muna da laifi. Mu koma wa Allah mu yi ta istighfari, ba zargin kowa, mu ɗauka mu ne masu laifi. In mun tuba Allah zai yaye mana. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ka gafarta mana. Abdulaziz, Allah ya maka albarka. Allah ya wa dukiyarka albarka. Allah ya wa iyalinka albarka. Allah ya ƙara tsare ka. Allah ya baka ikon ci gaba da taimakawa addini. Allah ya yi wa shugabanninmu albarka, ya musu jagora.